Wani bayani za a yi ma al'umma na yadda aka samu wannan kayan da yadda abubuwan da suke?
Bismillah Rahman rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Babu shakka mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal shine wannan tunani na cewa ya kamata a tallafa ma jama'a. To da yake mun saba wannan aiki tun zamanin Yariman Bakura muka fara irin wannan aiki, gwamnati na ba mu kuɗi muna ciyarwa cikin watan azumi. To shine ya ce to tunda mun saba wannan aiki mu yi shi a matsayin gwaji, domin in ya ga yayi to yana so ya faɗaɗa shi ya zama ƙarƙashin gwamnati kuma ya game jiha ɗin gaba ɗaya. Ya ɗauki miliyan 1 ya bamu cikin aljihun shi mu ce mu fara. To shine muka yi wannan shiri wanda nan gaba insha Allah za mu gwada mashi, zai ga yadda shirin ya gudana. In ya yi mashi daidai to zai mai da shi ƙarƙashin gwamnati.
Kenan wata gidauniya ce kuke da ita dama?
Yawwa.
Sai kuna samu abin da za a tallafa mutane.
Kwarai, dama muna da gidauniya ne a masallacin Sahaba. Kwarai, irin wannan aiki muna yin shi duka cikin Ramadan ne kawai, cikin azumin Ramadan. To shine yanzu ya ce tunda mun saba yi, ga wasu kuɗi mu gwada, in ya ga abin ya yi to insha Allah zai ɗauke shi ya mai da shi aikin gwamnati kuma ya game jiha gaba ɗaya insha Allah.
To ganin haka wa yanayin da ake ciki na buƙatuwa ta al'umma, ko kuma wani kira za a yi zuwa ga ɗaiɗaikun mutane su taimaka domin rage ma gwamnati nauyi?
Babu shakka wannan kamata ya ce mawadata, 'yan siyasa, sarakuna, masu hannu da shuni su ci gaba da irin wannan ayyuka domin a rage mutane raɗaɗin da suke ciki na wannan cire tallafi na man fetur da aka yi a Najeriya.
Akan kallahu, kimanin mutane nawa ne suka amfana wannan tallafi?
Kimanin mutum 200 da ko fayil na nan sama, kimanin mutum 200 suka amfana ƙwarai.
Akan kallahu, wani irin yunkuri ita wannan gidauniya take yi ta Masjid Sahaba domin ƙara tallafawa a mabukata, musamman ma wannan yanayi da ake ciki na matsi?
Wallahi wannan ɗaya ne daga cikinsu. Ga shi mai girma gwamna ya ga wannan aiki da muka yi, ya neme mu mu zo mu gabatar. To muna da ƙudurora da dama, tallafa, kaga gidan yari mukan je mu tallafa ma 'yan gidan yari, marayu mukan tallafa masu, irin 'yan gudun hijira mukan tallafa masu, ayyuka dai da yawa. Wannan ayyuka su ne muke ta yi daban-daban.
Akan kalla, da ƙarshe wani kira za ka yi ga su al'ummar suka amfana da wannan tallafi?
Kiran da zan yi ga al'umma suka amfani da wannan tallafi, su yi ma gwamnati addu'a, su yi ma gwamna Dauda Lawal addu'a. Allah ya sa wannan aiki ya ɗaure, kuma Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya bashi nasarar tafiyar da gwamnatin shi.
Eh.
Yawa, ya sunan?
Sunana Muktar Shehu.
Masha Allah, kana cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi.
Insha Allah.
Wani farin ciki za ka nuna?
Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ina godiya ga wayan shugabanni da suka taimaka mana. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfin gwiwa game da wanga al'amari da suka yi mana. Kuma mun ji daɗi sosai.
Suna ganin abun bai taka kara ya karya ba a ce
Eh to babu komi, tun da dai ga halin da ake ciki yanzu, tiya biyu ɗin ga za ta yi ma amfani ko da na tsawon kwana 2 ne. To kaga alhamdulillahi, sai ka yi godiya ga Allah. Tunda in sayanta za ka yi, wani ma ba zai iya sayanta ba. Ko ba haka ba, ga yanda ake cikin wanga matsatsi na wanga lokaci, sayan tiya biyu ga wani yanzu ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Amma ranka ya kake jin abin?
Yanzu ina jin daɗi sosai da kaka tsammani. Domin abu ne wanda da kuɗi na ma sai ya buwaye ni. To yanzu ga an kira ni an bani shi kyauta. Kaga dole in ji daɗi.
Masu hannu da shuni na sai koyi da wannan.
Yanzu muna kira gare su su ƙara ma gwamnati ƙarfin gwiwa ta rage wanga raɗaɗin cikin al'umma. Ko ba gaskiya ba? Kuma shi duk wanda zai yi abu don Allah, to Allah zai taimake shi. Ko ba haka ba?
Ka gabatar da sunanka.
Sunana Aminu Ahmad, daga nan unguwar Toka.
Ya kake jin wannan tiya biyu da an ka baka za ta ƙarfafa maka?
Gaskiya wannan shinkawa tiya biyu ina jin ta kamar an bani buhu biyu na shinkawa. Sabida dalili an mun shigo wani yanayi na rashi wanda mu talakawa ba mu da shi. Ina sana'a ce ta kabu-kabu, tun ina zuba irin mai in cika tanki, yanzu ya kai akan babu mayan gada ya yi tsada, ya kai har 620.
Ina zuba yanzu lita guda kawai 620, to nawa ni samu abun da na yi cehwani, nawa ni sayi shinkafa.
Wace godiya kai zuwa ga waɗanda suka taimako wannan taimako?
Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan ina godiya ga waɗanda suka taimaka mana da wannan tallafi na wannan abinci a cikin wannan matsatsi da muke. Ubangiji Allah saka masu da alheri, mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar.